Bara mu faɗa muku gaskiya tun kafin mala'ikan mutuwa ya damƙi maƙogaranku, ya ku shugabannin Najeriya. Wannan cin zarafin da cin mutuncin ya yi yawa. Abin ya kai maƙurar tikewa ta cin zarafi da rashin sanin daraja da mutuncin 'yan ƙasar Najeriya. Al'umma suna rayuwa a ƙasar da tamkar babu 'yanci. Ta ya za a yi ƙasar da take da 'yanci, ƙasa kamar ta Najeriya, wani ɗan iska wanda bai kai ba bai isa ba ya kama mata masu mutunci da daraja, ya zo yana buga musu kan bindiga, yana faffasa musu fuska, ya kafa kyamara, ya bidiyo, ya posting akan social media, a ce an kasa ɗaukar mataki a kansu? Wannan abu, billahi tallahi, muna zargin cewar da sanin gwamnati ake yin irin wannan al'amarin, domin in ba da sanin gwamnati ake irin wannan abun ba, me yasa idan ɗan midiya ya fito ya faɗi gaskiya ake zuwa cikin ƙasa da awanni 22 loko da saƙon da ya shiga a kamo shi, a zo a gurfanar da shi, wani ma ba a gurfanar da shi, a kai shi bursin a rufe idan an faɗa muku gaskiya? Amma ga iyayenmu mata ba su ji ba, ba su gani ba, an je har garinsu an kama su, an kai su cikin ƙungurmin daji, ana cin zarafinsu, ana keta musu haddi, ana wulaƙanta su, ana tozarta su a matsayinsu na 'yan ƙasa, kuma wai a matsayin ƙasar da take amsa sunan ƙasar da take da 'yanci. Wannan wani irin cin mutunci ne? Wani irin cin zarafi ne? Kuma na dawo kanku, ku 'yan bindiga. Idan dan abin da kuke faɗa cewar an wulaƙanta al'ummar ku ne kuke wannan abun, ba san zuciyarku ba, me yasa ba za ku tunkari su manyan ƙasar ku dinga kama 'ya'yansu da iyalansu da 'yan uwansu ba? Me yasa sai talaka ɗan uwanka wanda bai ji ba bai gani ba, bai san abin da yake faruwa ba, abin da zai ci ma ya gagare shi, yana cikin la'ila haula a cikin rayuwarsa, shi za ku kama, shi za ku wulaƙanta, shi za ku tozarta? Idan faɗa kuke da gwamnati, ku dinga kama 'ya'yansu mana. Ai kun san gidajensu, kun san kuma inda suke rayuwa. Me yasa sai akan talaka? Muna kira da kakkausar murya da duk wani wanda ya san haƙƙi ya rataya a kansa na kuɓutar da wayannan bayan Allah, ya gaggauta zuwa ya fitar da su. Idan ba haka ba, muna so mu gaya muku cewar yau matubular sara'i tana zuwa. Idan ka san ba za ka iya ba, ka sauka akan kujerarka. Amma wannan cin mutunci da zubar da kima da daraja ya yi yawa. Ta ya za a yi ɗan ta'adda ya siyi layi, ya siyi data, ya hau social media, ya bidiyo, ya post, ya wulaƙanta mutum, ya keta mai haddi, a ce wai ba a san inda suke ba ko an kasa kama su ba? Fi sabilillahi, a wace iriyar ƙasa muke rayuwa? Ya kuke so mu rayu? Ku kuna yawo a jirage, kuna yawo, kuna zuwa inda kuka ga dama kuke so, amma talaka bai isa ya motsa ya je inda yake so ba. Na rantse da girman Allah, mu ma talakawa da kalan namu laifin. Duk wanda bai cancanta ba, in ran zaɓe ta yi, ku buga shi da ƙasa, ku zaɓi wanda zai kare muku jinananku da haƙuranku.